بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في بناء الكعبة، أليس كذلك؟ Babin da ya zo na bayanin gina Ka'aba, Alka'abatul musharrafa ko ɗakin Allah ko. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن محمد بن أبي بكر الصديق أخبر عبد الله بن عمر عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. نانا عائشة الله كرمت da ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alam tarai, baki gani ba ko baki sani ba ko baki da labari, anna qaumaki hina banawul ka'aba, mutanenki Qurayshawa lokacin da suka gina Ka'aba, suka sabanta ginin Ka'aba, iqtasaru an qawaid Ibrahim, sun takaita sun da suka zo za su yi. To duk da cewa cikin jahiliya ne fa, sai suka ce kowa ya kawo kuɗin shi na halal, kar a kawo kuɗin haramun a saka a ciki. To abinda aka tara ba zai isa a gina Ka'aban daidai akan foundation Annabi Ibrahim ba. Sai suka yi daidai inda suka yi yadda kake ganin shi yanzu square ɗin. Sauran rabin, sauran ɗan ɓangare kaɗan da ba su gama ba shine aka tare, kar mutum ya zo ya yi tawafi a ciki, mana tawafin shi bai cika ba, sai dai ka yi tawafi a bakin kefi a bayansa. Sai manzo Allah ya faɗa mana Aisha, baki san cewa mutanenki da suka zo gina Ka'aba sun takaita daga harsashin Annabi Ibrahima. Qalat, tace, faqultu, sai na faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, afala tarudduha ala qawaid Ibrahim? Ya manzon Allah, to me zai hana ka mayar, tunda ka san ga abin da ya faru, ka gina shi, ka kwance shi, ka sake ginawa akan harsashin Annabi Ibrahim? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, laula hidthanu qaumiki bil kufri la fa'altu. Laula, ba dan mutanenki Qurayshawa ba su jima ba da barin kafirci ba, in na kwance zan gyara, sai su ce gashi ma ya zo ya rusa Ka'aba, sai su faɗi wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Saboda gudun haka sai manzo Allah ya bar abin yadda yake. Faqala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce, la in kanat Aishatu sami'at hadha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inna na Aisha ta ji wannan magana daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ma ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taraka istilamar rukunaini allazaini yaliyani al-hijr. Yace to bana abin da yasa manzon Allah baya sumbantan waɗannan rukunai guda biyu da suke kusa da hijri Ummi Isma'ila kenan ko, illa anna albaita lam yutammam ala qawaid Ibrahima. Abin da yasa manzon Allah baya sumbanta wannan rukunai guda biyu, to ginin ba a cika akan ka'id harsashin Annabi Ibrahim, foundation Annabi Ibrahim ba, shi yasa manzon Allah yake tsayawa a wurin. To wannan hadisin me yake karantar da mu? Yana karantar da mu mas'aloli da yawa. Farko dai mas'ala gina Kaaba, Annabi Ibrahim shi ya gina Kaaba, ba haka ba ne ba? Wa idh bawwa'na al-Ibrahim makan al-bayt wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna.
Innaka anta samiul alaysa kadhalik? To annabi Ibrahima sai da Allah ya jarrabe shi mas'aloli masu matuƙar wahala. Allah madaukakin sarki ya ce wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimina. Aka ce a jefa shi wuta, aka ce ya ɗauki matarsa da ɗansa ya je aje daji, aka ce ya je yanka ɗansa da shekara nawa bai same shi ba, da ya same shi kuma yana gani ga shi nan son kowa kin wanda yana son shi, aka ce je ka yanka shi. Abin mamaki a ciki shine sai ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, ara fil manami anni azbahuka, ya kai ɗan ɗana na yi mafarki ina yanka ka. Kala sai ɗaya ce ya abati if'al ma tumar, ka aikata abin da aka ce ka yi. Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa da yake so, da kuma Allah ya jarrabe shi da za a yanka shi, ba ibtila'i kenan ba. Dukkansu ba wanda ya shakka ko kokwanto ko ya ji ɗarɗar a cikin zuciyarsa, saboda mu san me yake wahal da mu a cikin rayuwa, alqada'u wal qadar. Sai da ɗa ya zo ya mika wuya, uba ya zo zai yanka, saboda ma ya ji daɗi ya iya yanka ɗin, sai juya shi kifar da shi zai yanka shi ta bayan wuya, saboda waɗannan idanu suna da sirri, in ka kalla za ka ji tausayi. Wa tallahu lil jabin, duk Allah na kallon su. Annabi Ibrahim bai san me abin da Allah zai yi ba, annabi Ismail bai san me abin da Allah zai yi ba, an ce yanka shi ko ya zo zai yanka. Sai Allah ya ce falamma aslama, zarf kenan, lokaci yayin da suka mika wuya su biyu duka, wa tallahu lil jabini, ya kifar da shi don ya yanka shi ta baya. Wa nadainahu an ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al muhsinina wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi salamun. Ina salamun nan can kuma aka ce ka yanka shi, aka ce ka yanka ɗanka da ɗa da uba duka, ina salam? Ashe jarrabawa ce daga Allah madaukakin sarki. To sai malamai suka ce abin da ke sa kaddara na jimawa tare da mu jama'a, rashin mika wuya, rashin yadda da kaddara din. Rashin yadda da kaddara din yana tsawaita kaddara mu ta shan wahala. Amma in Allah ya jarrabe ka da kaddara, ka yadda ka mika wuya, yanzu yanzu sai Allah ya ɗauke abin. Eh, menene yake sa alqada wal qadar ya ɗau lokaci a tsakanin mutane ko akan mutum? Shine rashin yadda da kaddara, rashin mika wuya. Amma in ka yadda da kaddara ka mika wuya, sai Allah ya ɗauke maka shi. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, qad saddaqta ru'ya, tabbas ka gaskata mafarkinka. Yace mai wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alaihi salamun ala Ibrahima. An fahimci wannan matsala? Saboda duk shi yasa duk sa'an da Allah ya jarrabe ka da abu sai ka yadda Allah ne ya kaddara. Duk abin da baka son ya faru sai ka yi iya ƙoƙari kar ya faru. Abin da yafi ƙarfin ka ya faru kuma me maganin shi? Sai ka yi haƙuri, ka yadda da kaddara. Ka yadda da kaddara shine to ka dogara ga Allah kenan, ka mai da al'amari ga Allah madaukakin sarki. An fahimta? An fahimta? To sai ga yanzu Allah ya ɗauke maka wannan masifar. Allah ya kiyaye. Dangane da Annabi Ibrahim kenan da gina Ka'aba. To sai aka zo wajen Nana Aisha, sai manzo Allah ce laula hidthanu ahadi qaumiki bil kufri. Ina mana laula? Laula harafi ne, harfin yana shiga ma suna, yana shiga ma fi'ili. In ya shiga ma suna ya zama harfin tina'in liwujudi, in ya shiga ma fi'ili ya zama harfu tahdhib. Laula fulanun indaka la sallamtu alayka. Hal waqa salam? Limadha? Liwujud harf imtana as-salam liwujud fulanin indak. امتنع تجديد بناء الكعبة، امتنع تجديد بناء الكعبة من الرسول صلى الله عليه وسلم لهدثان أحد قريش بالكفر. لولا إذا دخلت على الاسم تدل على حرف، تكون حرف امتناع لوجود.
Wa idza dakhalat fil fi'li takunu harfa tahdhir. Laula zakarta durusaka fatanjah. Ma ma'ana laula zakarta durusaka fatanjah? Ina ma da me hana, ina ma da kai muzakara dan ka ci jarrabawa. To in jarrabawan bata zo ba, to ana kwadaita mishi yayi kenan. In kuma jarrabawan ta zo ta wuce ya faɗi, to an nuna masa gobe yayi karatu don ya ci jarrabawa kenan. To ala qadiyati laula harfu imtina'in liwujudin. Wala qad hammat, babban mas'ala da ta damu hankalin malamai, wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Malamai sai suka manta da laula din a harshen Larabci, sai suka je suna ta maganganu, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, aka ɗauki lokaci ana maganganu. Kuma kalmar ita kanta ta nuna cewa Annabi Yusuf bai ba.
Allahu akbar.
Wala kad hammat bihi, magana ta gama. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, ai laula an ra'a burhana rabbih la hamma biha, ma'ana ma waqa al-ham, alaysa kadhalik? Ma waqa al-ham hatta, alaysa kadhalik? Wa limadha al-ulama nasu hadhihi al-qadiyya, qadiyatu laula? Ba dan wane na kusa da kai ba da na gaishe ka, na gaishe ka saboda me?
Saboda akwai shi.
Harfin tina'i liwujudi. An fahimta? To sa'an nan kuma sai aka zo duk waɗanda ke da ruwa a cikin matsalar, me suka faɗa game da wannan matsala? Ita kanta matar Imratul Aziz me ta ce? Ana rawatu annan, ba haka ta ce ba? Ni ne.
Fasta
Ni ne na neme shi sai ya kiya. Ba haka ba ne ba? Ita da kanta ta faɗa, sai ce ba na son na yi mishi ha'inci. Kuma ta ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i, alaysa kadhalik? Me ta faɗa? Me ta wanke Yusuf kenan, ko ba ta wanke shi ba? Mijinta kuma da zai ɗau fushi in da bindiga kusa ma ya ɗauko, me yayi? Da ya aka ce mishi falan ma ra'a kamiso qudda qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki. Wanda zai ɗau zafin abin da ya ga gaskiyar magana ya ce Yusuf ƙyale wannan magana, ke ki je ki nemi gafaran wajen Ubangijinki. Me ke rai fada? Yusuf na daure aka ce aje a taho da su, shi ce irji ila rabbika, ku je ku tambayi wannan matan, ma balu niswati allati qattana aydiyahunna innahu bikaydihinna alim, alaysa kadhalik? Da aka tambaye suka ce ma alimna lahu, ma me suka ce? Min su'in, ba mu san wani mugun abu game da shi ba. Matan sun yi mai kenan? Sun wanke shi. Alaysa kazalik? Matan su ma sun wanke shi kenan. Ma alimna lahu min su. Sa'an nan shi Yusuf kansa ya ce Allah madaukakin sarki, in baka kare ni gabarin su ba, asbu ilaihinna wa akun minal fasarafa anhu kaidahunna. Saboda me? Innahu kagin. To sa'an nan shaidan da yake kulle-kulle ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum illa ibadaka minhum al-mukhlasina. To gashi ya ce bayinka da ka tace su, tatattun bayinka bana iya su. Kuma Allah ya ce Allah ya sa Annabi Yusuf ya zama min al-mukhlasina. Ma'ana duk abubuwan da suke da ruwa da wannan abubuwa, kowanne sai da ya wanke Annabi Yusuf. Duk kowa sai da ya wanke Annabi Yusuf. To me yasa malamai suka zo ana ta fama, ana ta fama, ana ta fama? In ba haka ba, mutum yana cikin kurkuku aka ce ana kiranka, ya ce ku je ku tambaye su tukunna me ya faru ga wayannan matan, innahu bi kaidihinna alim, ku je ku tambaye kowane ne zai shika a guji zai ji. Da aka tambaye suka ce ma alimna lahu min su'in. Eh?
Ma alimna alaihi.
Ma alimna alaihi min su'in, ba mu san wani abu mummunan abu game da shi ba. To waye ya saura kenan? Kowa sai da ya a shahid ya ce ku je ku duba in kana kamisu qudda in an keta shi waje kaza gaskiya fada ita ta yi karya, in kaza ne kafin ya ga rigan kenan.
Da aka je aka duba aka ga laifinta ne, shi kenan shine sai falamma ra'a qamisa qudda min qala Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Kowa to wannan babban matsala ita ce matan kansu. To me ya kawo maganar su a ciki? Me ya kawo ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna,
Wa akun min al-jahilin.
wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal. Sai Allah ya ce me? Fasarafa anhu kaidahunna, fasarafa anhu kaidahunna atake. To ya aka Yusuf ana magana da Imratul Aziz ya kawo zance wa'annan kuma a ciki. Sai aka ce eh, a lokacin da suka shirya suka zauna, Yusuf na shigowa, kallo da suke da hada kallo, ya fahimci kowa da kallonta mai take nufi. Wannan ta kalle shi, wannan ta harare, wannan ta yi kaza, wannan ta yi kaza. Sai ya fahimci wa'annan kowa da kallonta, ido na da sako da yake aikawa fa.
Na'am.
Me ya ce? Me zai hana in ta sallame shi ni in ɗauke shi? Me zai hana wannan ta ce kaza? Me zai hana wannan ta ce kaza? Sai Allah ya fahimtar da Yusuf, shi yasa ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun minal jahilina. To duk komai ya tantance, ya wanke Annabi Yusuf. Shi yasa kada ka kuskura ka ce yayi hammi din sai ya ga akwai bambanci. Kayi niyya sai kaga burhanin rabbi, mana da ba burhanin cikin kwakwalwar shi kenan. Da'ima yana burhanin na tare da shi, shi ya hana shi hammin mu. An fahimta? To shi ne sai laula harfu imtina'in li wujudin idza dakhalat fil ismi tadullu ala imtina'in li wujud, wa idza dakhalat ala al fi'li tadullu ala at-tahdid. Laula zakarta durusaka fatanjah. Me kenan? Ana kwadaita maka kenan. An fahimta? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin, Nana Aisha ta ce ya manzo Allah, me zai hana ka gyara abin da Qurayshawa ba su iya sun gyara ba din, a dawo da Ka'aba akan ka'idojin Annabi Ibrahima, ai yafi komai muhimmanci. Amma sai manzo Allah ya ce ai mutanen ki Qurayshawa akwai matsala, ba su jima ba rabonsu da kafirci, yanzu su gansu musulunci bai jima ba, ma'ana zuci zukatansu akwai matsaloli, imanin bai ƙarfi ba, balle su fahimce ni in na yi wannan aiki. To manzon Allah sai ya bar abin da ya fi, ya ɗauki abin da ba shi ya fi wancan ba, saboda me? A kiyaye me? A kiyaye me?
Imani.
A kiyaye imani, a kiyaye fitina, a kauda fitina, a samu zaman lafiya.
Na'am.
To shi yasa haka kai ma a cikin wa'azinka, a cikin jagorancinka, a cikin da'awarka, a cikin menene da menene, ba kowace matsala ce shi yana ka zaka ga su Imam Malik an zo matsala sai ya fatawa ga abin da ya fi, sai a yi fatawa a gabatar da abin da aka fi saboda wata maslaha rajiha. Yanzu mai da Ka'aba yadda Annabi Ibrahim yana da matukan muhimmanci, amma in aka ce za a yi haka Qurayshawa za su ji wani abu a zukatansu, za ka ji gunaguni, za ka ji kaza kaza kaza. Kauce ma wannan sai manzo Allah ya bar abin yadda yake, shine ya kawo har yau. Yana cikin hikima ta da'awa da duk wanda zai wa'azi, da duk wanda zai shugabanci, da duk wanda zai fatawa. To shi yasa sai ga wata ran an zo an fatawa sai ka ce kaza kaza kaza. Irin wannan fatawan kuma ta zo wani wuri sai ka duba halin da ake ciki, sai ka ba da wata fatawa daban saboda maslaha rajiha. An fahimta?
Amin ya Allah.
قال حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عائشة أم المؤمنين قالت، نان عائشة الله كرمت داتشي ما أبالي بندامبا أصليت في الحجر أم في البيت. إنا صلى cikin ɗakin Kaaba ne ko kuwa hijira Ummu Isma'il, duk inda na yi daidai ne. Ma'ana tana nuna cewa wannan wajen da aka ɗan kare ɗin nan duk yana cikin bai cikin Ka'aba ne.
Na'am.
Tunda manzon Allah, to ka gani yanzu mulki ya dawo hannun masu sarauta, suna da ƙarfi da dukiya da komai, amma tunda manzon Allah ya bar shi haka sai me ba gyare-gyare ba a yi ba cikin Ka'aba, cikin masallaci, a rusa nan, a gyara nan, a fada da wannan abin, haka aka bar shi har zuwa yau, haka aka bar shi har zuwa yau.
Na'am. Limasla.
Tunda manzon Allah ya gani ya bari.
Haka na Aisha ta ce da manzon Allah ya ga abin da mata suka kirkiro da ya hana su. A to tun da kin gani ke me ya hana ki hana su?
Ina.
Eh?
Saboda manzo Allah bai hana ba.
To shi kenan. An fahimta? قال وحدثني عن مالك أنه سمع ابن شهاب يقول سمعت بعض علمائنا يقول ما حجر الحجر فطاف الناس من ورائه إلا إرادة أن يستوعب الناس الطواف بالبيت كله. Yace abin da yasa kaga an kare wannan wajen, wanda ya zo zai tawafi dole ya bi bayan shi saboda kowa ya tawafin shi cikakkiya. Da an ƙyale wannan abin, wani sai zo jikin Ka'aban yayi tawafi ya kewaya, to wannan ɓangaren, wannan dan tazara da ya bari din, tawafinsa bai cika ba. An fahimta? Babu ramal ar-ramal fi tawaf, babin da ya zo na sassarfa a cikin tawafi. Mana in an zo za a yi tawafi uku na farko ana sassarfa ne. Sassarfa kuma ba gudu ake ba, a sauri ake a nuna cewa ana da lafiya, saboda kowa ya san sababin da yasa ake yin haka. قال وحدثني يحيى عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله أنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رمل من الحجر الأسود حتى انتهى إلى ثلاثة أطواف. Yace daga na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara sassarfa daga Hajarul Aswad sai da yayi har so uku. So bakwai ake yi, so uku za a yi sassarfa, sa'annan huɗu a cika su da tafiya. Sassarfa shine tafiya kake amma mai sauri fiye da tafiyan da ba sauri. An fahimta? Qala malikun, Imam Malik ya ce wa zalika al-amru allazi lam yazal alaihi ahlul ilmi bi baladina. Yace abin da ake yi kenan a ƙasar mu, ƙasar Madina, in aka yi tawafi na farko guda uku za a yi sassarfa, na huɗu na biyar, na huɗu da biyar da shida da bakwai za a yi a tafiya akai. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يرمل من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود ثلاث أطواف ويمشي أربعة أطواف. Yace Abdullahi dan Umar in ya zo zai tawafi daga Hajar al-Aswad zuwa Hajar al-Aswad sassarfa yake yi, in yayi su uku to sauran kuma sai cika ta huɗu da biyar da shida da bakwai a tafiya. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه عروة إذا طاف بالبيت يسأل أشواط الثلاثة يقول. يتي عروة إن زي سأي farko guda uku na farko ɗin sassarfa yake yi, sannan ya rinka fadar cewa Allahumma la ilaha illa anta wa anta tuhyi ba'da ma amatta. Yakhfidu sautahu, sai rage muryarsa zai faɗi wannan abin. Qala wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu ra'a Abdullah ibn Az-Zubair ahrama bi umratin min at-Tan'im. Yace ya ga Abdullah ibn Zubair ya je ya ɗauko umra daga at-Tan'im. Qala thumma ra'aytuhu yas'a. Yace sa'an nan kuma na gan shi yana sassarfa haula al-baiti al-ashwat thalatha guda uku. Tun me ya kawo wannan magana? Mun karanta cewa wanda ya ɗau harama daga nesa shine shi zai yi, wanda daga kusa da Ka'aba. An manta da darasin da aka yi wancan sati ko wancan sati daga ban shi. To shi aka ce an gan shi shi da ya ɗauko daga Tan'im. Tan'im za a ɗauka, ya ɗauko daga nesa kenan ko daga kusa? Mutanen Makka za su ɗau umra, ina suke ɗauka? Eh, mutanen Makka fa
Daga garin su mana.
daga ina? Daga Makka, daga gida. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Kafin ka je kai umra ko haji sai ka sha wahala, ka biya fasfo, ka je kai visa, ka je kai bita, ka je kai har ka je kai. Shi ko ya ɗauko da labbaika yana fitowa gida sai ce me?
Labbaik Allahumma.
Shi kenan sai je ya gama, bai san abin da duniya ke ciki.
Ya salam. Lallai.
Haka falala ce daga Allah yake bai wanda kowa, kamar yadda ya sa daraja a Makka da Madina, isa sallar su ɗaya sallah dubu. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا أحرم من مكة لم يطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة حتى يرجع من منى. يتي عبد الله بن عمر إن يدو حرم دغ مكة لم يطف بالبيت، بزي طوافي با، ولا بين الصفا والمروة بزي سعي با، Hatta yarji'a min Minan, har aje a tsaya Arafa har sai an dawo daga Mina. Sa'annan wa kana la yarmulu idza tafa hawla albayt, ya kasance shi baya sassarfa in yayi tawafin Ka'aba. Idza ahrama min Makka, in yayi ɗau harama daga Makka. An fahimta? Sassarfa sai wanda ya fito daga nisa, amma wanda ya harama daga Makka shi baya yi. Babul istilami fi tawafi, babin da ya zo na bayanin sumbanta a cikin tawafi, ko ka sa harshen mana bakinka labbanka ka sumbanci Hajar al-Aswad, ko ba zai yiwu ba sai ka yi nuni da hannu ko da sanda ka sumbanci hannunka, ko da sanda ka sumbanci sanda. A yadda ya yiwu haka, yadda zai yiwu haka za a yi, ba sai ka cutar da wani ba ko ka cutar da kanka ba. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قضى طوافه بالبيت وركع الركعتين وأراد أن يخرج إلى الصفا والمروة استلم الركن الأسود قبل أن يخرج. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya gama tawafi Kaaba yayi raka'a biyu, yana son ya fita ya je sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, istalama rukuna al-aswada qabla an yakhruja, sai sumbanci ar-rukn al-aswad kafin ya fita zuwa yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ma'ana kafin ya bar ɗakin Ka'aba kenan. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Abdurrahman ibn Auf, manzon Allah ya fada ma Abdurrahman dan Auf, kaifa sanata ya Aba Muhammad fi istilamin rukuni, ya ka sumbanci a rukun ar-rukun. Fa qala Abdurrahman, sai ce istalamtu wa taraktu, ya ce in na samu dama na sumbanci, in ba dama in bari. Shi bai ce ma da ya ce na yi kuma na bari, na yi kuma ban yi ba, mana wani lokaci in yi, wani lokaci in ki yi. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, me ya ce masa? Asabta, kai daidai, kai daidai, ba takurawa a ciki ko. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه كان إذا طاف بالبيت يستلم الأركان كلها. يتي هشام بن عروة يتي وبنش عروة إن يطوافي لكن كعبة سيا سنبنشي ركنai guda hudun duka. Qala wa kana la yada'u al-yamani illa an yughlaba alayhi, baya barin sumbantar rukun al-yamani sai dai in ai cunkoso ba zai iya yi ba. Wannan wajen bita za a fahimtar da su, a fahimtar da su yadda za su yi aikin hajji cikin sauƙi. Amma in ba haka ba, wayansu abubuwan da wahala ka iya ka hana mutum yi. Hajji din na mutum zai shekara nawa yana mafarkin zuwa, an biya mishi, zai yana mafarkin zuwa, ya je duk komai wahala. Kuma shi tun kafin wannan lokacin ma ya san aikin hajji akwai wahala. Ai in kai sake sai aje a barauka, sai aje a kaza, in kai kaza, in kai kaza, in kai kaza, tun daga sace ma kuɗi, tun daga ibada, ai karkaje waɗannan mutanen su kaza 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 kaza, wahabiya ne, sai su hana kai abubuwan da aka ce kai, sai su hana kai. To mutum ya je da mai kenan? Ya je da zafi. Shi yasa duk abin da zaka fada mishi ba zai fahimce ka ba, ba zai fahimce ka ba. Mun yi aikin hajji da wani ya fito daga Ghana, muka je, ya zo yana ba mu labari, ai duk aikin shi aiki ya gama duk inda ake ture-ture duk ya je ya yi ture-ture. Ma'ana wannan ture-turen shi aikin hajji ne a wajen shi, bai san larura ce ta saka ba. Ya ce duk inda ake ture-ture ya je ya yi, ya gama aikin hajji. To ca yake wannan ture-turen su ma aikin hajji ne. Babu takbilin ruknil aswad fil istilami, babin da ya zo na sumbantan Hajar al-Aswad. Ala haddathani Yahya an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi anna Umar ibn al-Khattab qala wa huwa yatufu bil bait. Sayyidina Umar ya zo yana tawafi ɗakin Kaaba, sai ya ce lirrukn al-aswad, da ya je wajen Hajar al-Aswad zai sumbanci al-Hajar al-Aswad, sai ya ce innama anta hajaru. Hajar al-Aswad ai kai dutse ne ba komai ba ne ba, dutse ne kaman dutsen da ke Arafa, kaman dutsen da ke kaza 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 kaza, amma kowane dutse da darajar da Allah ya bashi. Wannan dutse aka ce a sumbance shi, Wannan a tsaya kusa da shi shine kayi ibada, wannan kuma ka jajjefe shi. Ba haka ba ne ba, haka aka ce. To duk wanda kai akasi ka bata ibada, sai kai abin da aka ce kai to shine ibada. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Yace ma Hajar al-Aswad kai dutse ne, ba komai ba ne. Ba dan na ga manzon Allah yana sumbanta ka ba, ai da ba zan sumbance ka ba. To me zan samu a ciki kenan? To amma manzon Allah yayi sai me? Thumma qabbalahu, sa'an ya sumbance shi. Qala Malik sami'tu ba'd ahli al-ilmi yastahibbu, ya ce Imam Malik ya ce na ji wa'ansu malamai suna son idza rafa'a alladhi yatufu bil bait yadahu an ar-rukn al-yamani an yadaha ala fihi. Yace na ji wa'ansu malamai suna cewa in mutum ya ɗauki hannunsa ya taba rukunul yamani ya sumbanci hannu, in bai yi ba sanda ne ya sumbanci sanda, in bai yi ba ya yi nuni shi kenan, ba shi ya taba ba. In ma bai yi ba abin da ake so ka yi tsawafi. Sumbantar rukunul aswad da sharaɗi ne cikin tsawafi. Abin da ake so aka ce ka yi tsawafi guda bakwai, ka zo ka juya ka yi tsawafi guda bakwai, ko baka ce komai ba tsawafi ya yi. Tawafi yayi, abin da aka ce kai guda bakwai shine tawafi. Abinda aka yi shi ma sharadi ya zamo kana cikin tsarki, kai alwala. An fahimta? Babu raka a tawaf, babin da ya zo na in ai tawafi za a yi raka'o'i guda biyu. قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان لا يجمع بين السبعين لا يصلي بينهما. Yace baya hada tawafi biyu, yayi tawafi bakwai ya sake yi bakwai, sannan ya je ya raka'a ta tawafi. In kana son kai sama da bakwai, in kai so bakwai sai ka je kai nafila. In ka zo ka sake yin bakwai sai ka je kai nafila. In ka je ka sake yin bakwai sai kai nafila. Abinda ake nufi kenan. Walakinahu kana yusalli ba da kulli sub'in rak'atayn. Ya kasance bayan kowace tawafi bakwai sai ya salla raka'a biyu. Fa rubbama salla inda al-maqam aw inda ghairihi, ko yayi inda maqama Ibrahim, ko yayi duk inda kai sallah raka'a biyu a cikin masallaci yayi. Qala Yahya, Yahya ya ce wasu ila Malikun an at-tawafi, an tambayi Imamu Malik, Imamu Dar al-Hijra, dangane da tawafi, in kana akhaffa ala ar-rajuli an yatatawwa bihi fayaqruna bayna al-usbu'ayn aw akthar thumma yarkau ma alayhi min ar-ruku'i tilka subu. Yace an tambayi aka ce in mutum ya zama yin tawafi ya fi mishi sauƙi ma da yin sallah. Ka san kowa da abin da Allah ya hore masa. Wani azumi baya mishi wahala. Ina da yaro shekaru kusan 40 da suka wuce, da ka ce ya share falo ko gida ko ya wanke wani abu, ka ce ya azumi yini ɗaya. Wallahi azumi baya musu wahala, mishi wahala. Wani azumi ya fi mishi sauƙi, wani sallar nafila, wani ciyarwa, wani karatun alkur'ani, kowa da abin da Allah ya hore masa. To shine Imam Malik ya ce in ya zama na mutum yin tawafi ya fi mishi sauƙi, to yayi tawafi bakwai, yayi bakwai, sannan ya nafila raka'a biyu. Aka ce a'a, kowane raka'a tawafi bakwai yayi sai ya nafila. Qala la yanbaghi zalika, ya ce bai kamata ya hadar tawafi biyu sa'an nan ya sallar nafila guda ɗaya ba. Wa innama sunnatu an yutbi'a kulla sub'in rak'ataini, abin da ke sunna duk sa'an da kai tawafi kewayo bakwai kai raka'a biyu. Qala Yahya qala Malik fi ar-rajuli yadkhulu fi at-tawafi fayasu hatta yatufa thamaniyata aw tis'ata atwaf. Aka ce ma Malik in mutum ya je fara tawafi sai ya manta, sai da ya tawafi shida har bakwai sai ya tuna. Qala yaqta'u, ya ce kana tunawa cewa kai kari shi ka dakata a nan. Idza alima annahu qad zada, in kasancewa tawafi bakwai ɗin nan takwas kai ko tara ko goma ko mai, kana tunawa shi ka tsaya daga nan. Thumma yusalli rak'ataini, sa'an nan kai sallah raka'a biyu. Wala ya'taddu billazi kana zada, bakwai ake sai kai takwas ko tara, kar ka sa wa'annan, kar ka ƙirga waɗanda ka ƙara ɗin nan, kar ka ƙirga su cikin tawafi, ka ɗauke su ne kawai kuskure ne, mantuwa aka yi, sai ka ɗauki bakwai su ne aka ce kai su kai za ka yi nafila raka'a biyu. Wala yanbaghi lahu an yabni ala tis'a, bai dace ba, ba daidai ba ne ka yi lissafin ka yi tawafi ma'ana su tara tukun za ka je ka yi nafila.
Hatta yusalli sub'ain jami'an, ma'ana ba guda bakwai aka ce kai nafila, to sai ka ce in kai guda 14 ko tara barin je na a aka ce kowane tawafi bakwai kai nafila. Li'anna sunnata fi tawafi, ya ce abin da yake sunna a cikin tawafi an yutbi'a kulla sub'in rak'atayn, kowane kewayo bakwai sai kai raka'a biyu. Kada ka hadar kewayo bakwai so biyu ka ci za ka yi raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a nawa ne, kowane ya ce sunna kenan. قال مالك: ومن شك في طوافه بعد ما يركع ركعتي الطواف فليعد. Wanda ya tawafi sai je sallah raka'a biyu, sai kuma ya kwankwato yana shakka, anya wannan tawafin ko ya cika? To ya zo maka cikin sallah, cikin tawafi zai ƙyale ka?
La.
Duk inda ka je sai ya bi ka. Farko so yake hana ka shedan, in ka fi ƙarfin shi ka shiga cikin ibada, sai ya biyo ka cikin ibadan ya sa ma rigima. Eh, bayan ka gama tawafi ka yi nafila raka'a biyu, sai ka anya kuwa tawafin nan ya cika kuwa? Imam Malik ya ce falya'ud falyutammima tawafahu ala al-yaqin, sai ka dawo ka cike tawafinka akan yakini. In kana shakka raka'a tawafi nawa ne, ai an san in ka raka'a ɗaya ce ko biyu, ko biyu ce ko uku, ko uku ce, ai an san wannan ko. To haka zaka cika tawafinka. Summa liyu'id raka'a, summa liyu'id raka'atayn. In ka cika tawafinka akan yakini, sai ka sake raka'a guda biyu ɗin nan, wancan babu su don baka yi su a lokacin su ba. Li'annahu la salata litawafi illa ba'da ikmalis sab'i. Imam Malik ne, ai babu nafila da za a yi matawafi sai in an cika bakwai. Don kai cikin bakwai kai biyar sai kai nafila? A'a, ba za ka yi nafila ba. Wannan nafilan da kai kuskure akai. Qala Malikun wa man asabahu shay'un bi naqdi wudu'ihi, wanda yake tawafi sai alwalarsa ta warware, wa huwa yatufu bil bait, halin kasancewarsa yana tawafi, aw yas'a baina safa wal marwa, ko yana sa'ayi, aw baina zalika, fa innahu man asabahu zalika wa qad tafa ba'd at-tawaf aw kullahu wa lam yarka rak'atay at-tawaf fa innahu yatawadda'u wa yasta'nifu at-tawafa war rak'atayn. Wanda yake tawafi kewayo bakwai ne, bakwai ne, sai alwalar ta warware, sai mutum ya je ya sake alwala, ya je ya sake tawafin, ya sake muraka. Ko ya manta ne ba shi da alwala, sai je tawafin har ya gama ya yi sallah raka'a biyu. Imam Malik ya ce sai ka je ka yi alwala, ka zo ka sake tawafin, ka sake sallah raka'a biyu din. Qala Malikun wa amma as-sa'yu bayna safa wal marwa fa innahu la yaqta'u dhalika alayhi ma asabahu min intiqali wudu'ihi. Imam Malik ya ce in sa'ayi kake safa baina tsakanin safa da marwa sai alwalar ta warware, aka ce zaka cika abinka, saboda ba sharadi ba ne cikin sa'ayi tsakanin safa da marwa ya zamo da alwala, amma tawafi sharadi ne sai da alwala. Wala yadkhulu as-sa'ya illa wa huwa tahirun bi wudu'i, amma kada ya shiga cikin sa'ayi tsakanin safa da marwa sai yayi alwala. To abin da ya kamata a fahimta cikin karanta Muwatta, Imam Malik in yana magana suna ɗaukan abin da ya fi ne, ba abin da aka fi ba.
Na. Na.
To shi yasa wani lokaci sai ga kamar yana matsantawa abubuwa, gashi na ya halatta, amma yana ganin ya kamata ai kaza, ba zai haramta maka ko ya hana ka ba, amma sai yana so ya kama hannuka ya ɗaga ka zuwa al-afdaliya. Babu salati ba da subhi wal asri fi tawafi. Wai babin da ya zo na yin sallah bayan asuba ko bayan asar a cikin tawafi. Ma'ana an yi sallah asuba ko an yi sallah la'asar, lokacin yin nafila bai kai ba tukunna. To ya za ka yi kayi tawafi? Za ka yi raka'a biyu ko ba za ka yi ba? Eh?
Za mu ji.
A'a, za mu ji fatawa ne za mu ji.
Na.
Amma zancen as-salawatu zawatul asbab, ai kowa ya san salawatu zawatul asbab ko mun manta ne?
Akwai.
Ai ilimin duk abu ɗaya ne.
Na.
Inna ma Imam Malik dama an ce yana nuna maka abin da ya fi ne, abin da ya fi ne. A matsayi irin na su Imam Malik, ai ba za su bar ka tsaya kasa ko tsakiya ba, sai dai ka je sama.
Na.
Abin da suke neman maka kenan. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن ابن عوف أن عبد الرحمن بن عبد القاري أخبره أنه طاف بالبيت مع عمر بن الخطاب بعد صلاة الصبح. Yace mun yi tawafin ɗakin Ka'aba ni da Sayyidina Umar bayan sallar asuba. Falamma qada Umar tawafahu, Sayyidina Umar ya gama tawafinsa, saura mai sallar raka'a biyu. Nazara falam yara shamsa tala'at, da ya kalla ya ga ai rana bata fito ba, a wajen shi ai bai halatta ai nafila ba kenan, lokacin yin nafila bai kai ba. Ya yi sallar bayan an yi sallar asuba ya tawafi ya gama, lokacin yin sallah bai kai ba, sallar nafila. Sai yaya? Faraki ba hatta anakha bi zituwan fa salla rak'atayn. Sai ya hau abar hawan sai kama hanya, sai da ya kai zituwan lokacin yin nafila ya kai, sai ya sauko ya sallar nafilarsa.
Shi ba lalle a gurin ba.
A'a, duk inda ta kama. Eh? Eh.
Ka gani?
To amma yanzu in kai ne, ai an san duk sallah da ke da sababi, ko bayan asuba ne ko bayan la'asar za a iya yi. Kuma aka ce Ka'aba na da matsala daban. Ya kowa kada ku hana kowa yin sallah a masallacin nan kowane lokaci yanzu. Sai suka ce hatta auqatal manhiya anha. To amma ai kaga Imam Malik ya ba da fatawa da aikin wa? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yayi sallah asuba ya tawafi. Ya gama tawafi ba sauran shi sallah raka'a biyu ba, sai kalla ya ga rana bata fito ba. Yace a lokacin yin sallar nafila bai kai ba, ku kama hanya, a ɗauko mota a kama hanya. Sai da aka kama hanya ana tafiya, sai ya ga lokaci ya kai, sai ya sauka sallar raka'a ta tawafi. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي أنه قال يتي لقد رأيت عبد الله بن عباس يطوف بعد صلاة العصر. يتي تبس ناقة عبد الله بن عباس ينا طوافي باين صلى العصر، ثم يدخل هجرته فلا أدري ما يصنع. In ya gama sai ya shiga ɗakinsa ko shemanta ko cikin tantinsa menene, ban san me yake aikatawa ba a ciki, nafilan yake yi, jira yake yi sai lokaci ya kai, ban san abin da ke yi ba. Ma'ana bai dai nafilan raka abin mun gani ba. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي أنه قال لقد رأيت البيت يخلو بعد صلاة الصبح وبعد صلاة العصر ما يطوف به أحد. Yace na ga ɗakin Ka'aba bayan sallar asuba da bayan sallar asar ba mai zuwa ya tawafi. Me yasa? Saboda in yayi tawafi ba zai samu daman yin sallar nafila ba. An fahimta? Qala Yahya qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce wa man tafa bil bait ba'da usbu'ihi thumma uqimat salatu as-subhi aw salatu al-'asr fa innahu yusalli ma al-imam thumma yabni ala ma tafa. Yace kana cikin tawafi sai aka tada ikama sallah asuba ko sallar la'asar, to ya zaka yi? Sai ka bar tawafi ka je ka bi sallah. An fahimta? Sa'an nan in an idar da sallah sai ka zo tawafi nawa ka yi, sai ka cika ka yi gini kan abin da ka bari, sai ka zo ka cika tawafinka hatta yukmila sub'an thumma la yusalli hatta tatlu ash-shams. Ba zai sallah ba sai in lokacin yin nafila ya kai. Haka Imam Malik ya ce, au hatta ta gurban shams, in bayan la'asar ne sai rana ta faɗi, in bayan asuba ne sai rana ta fito. Qala Yahya qala Malik wa in akharahuma hatta yusalli al-maghriba fala ba'sa bi zalika. Yace in ya jinkirta sallar nafilan ma da aka yi sallar ba aka yi tawafi bayan la'asar din, yana tawafi aka yi sallar aka tada ikama sallar la'asar, sai ya zo ya dakatar da tawafin ya zo ya sallah, in an gama sai ya zo ya gini kan abin da ya bari ya cika tawafinsa. To sai ya ce sai ya dakata har sai rana ta faɗi ya nafila biyu. Ya ce in ma ya jinkirta har bayan sallar magarba babu laifi. Wannan duk ana gini ne akan saboda ai kasan Malikiya suna da tsanani akan cewa auqatul manhiya ana haɗin. Qala Malikun wala basa an yatufa ar-rajulu tawafan wahidan ba'da subhi wa ba'da al-asr la yazidu ala sub'in wahidin wa yu'akhiru rak'atayn hatta tatlu'a ash-shams. Yace babu laifi mutum ya zo ya tawafin sa kewayo bakwai bayan asuba ko bayan la'asar, sa'an nan ba zai sallar raka'a biyu ba sai rana ta fito in sallar asuba ne, ko rana ta faɗi in sallar la'asar ne.
Kama sana Umar Ibn al-Khattab wa yu'akhiruhuma ba'da al-asr, ya ce kaman yadda Sayyidina Umar yayi. Sayyidina Umar nashi bayan sallah asuba ne hatta ta gurba shams. In bayan la'asar ne za ka yi tawafinka, amma yin sallar nafila din sai ka bar shi sai rana ta faɗi. Fa idza gharabat ash-shamsu sallahuma in sha'a, ya ce in rana ta faɗi sai ka sallar raka'a biyu in ka ga dama. Wa in sha'a akharahuma hatta yusalli al-maghriba la ba'sa bi zalika. Wa in ka ga dama kuma ka jinkirta raka'a biyu din har sai an yi sallar magriba. Imamu Darul Hijra ya ce duk babu laifi. Babu wada'il bait, babin da ya zo na tawaful wada'i, tawafin ban kwana kenan ko. Idan an ce abin da yake ake so ya zama akhiru ahdika bil bait at-tawaf, mana kayi aikin hajji ko umra, kayi komai da komai, kana cikin Makka, ka je ka dawo, ka je ka dawo, kana ya ce in ka gama za ka fita daga Makka ka je Jidda, ka shiga jirgi ka tafi, to mana tawafil wada'i kenan. Daga wannan tawafin ba za ka koma Makka ba kenan. Kana gamawa jakanka na hannu, sai mota, sai hanya, sai gida. Shine tawafil wada'i, tawafin bankwana kenan. Ma'ana ka yi bankwana da ɗakin Ka'aba, ka yi tawafi, ka kama hanya. قال حدثني يحيى عن مالك. Ai kaga daraja, kaga wata falala kuma ko kenan ku. Duk gidan da ka zauna ka tashi tafiya sai kama hanya ka tafiyarka, amma ɗakin Ka'aba sai kai tawafi, to salamu alaikum, shikenan ka tafi kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال، يتي سيدنا عمر يتي لا يصدرن أحد من الحاج حتى يطوف بالبيت. Yace kada ɗaya cikin alhazai, kada wani cikin alhazai ya kama hanya ya tafi sai in yayi tawafi, tawafin ban kwana kenan. Fa inna akhiran nusuki at-tawaf bil bait. Sai na Umar ce ai ƙarshen aikin haji shine at-tawaf bil bait. An fahimta? Qala Malik fi qawli Umar ibn al-Khattab fa inna akhiran nusuki at-tawaf bil bait. Imam Malik ya ce fadan da Sayyidina Umar ya ce ƙarshen aikin haji shine tawafi, ya ce zai fassara kenan. Yace inna zalika fi ma Nura wallahu a'lam. Imam Malik ya ce wannan maganan dangane da abin da mu muka fahimta, Allah shi an masani, li qaulillahi tabaraka wa ta'ala, saboda ai Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ai Imam Malik, wa man yu'azzim sha'air, wanda ya girmama sha'airallahi, fa innaha min taqwal qulub. Suna jinjina ma Imam Maliki wajen istishhadi da ayoyin Alqur'ani. An fahimta? Ana jinjina masa a wannan matsala. Wa qala thumma mahilluha ila albayt alatiq, thumma mahilluha ila albayt alatiq, famahillu ash-sha'air kullaha wa inqida'uha ila albayt alatiq. Ce duk ayyukan hajjin an ɗauko da umra da hadaya ne, kwanci tufa ne ko menene, duk inda aka ɗauko sai an kai an dire ina? Baitul Atiq, ɗakin Ka'aba. Nan ne za a gama komai. Ka ce ai ba a gama ba, za a koma ranar Arafa, kana nan ciki ɗaure, za a je Mina. Ƙarshe duk ina ake gamawa? Ɗakin Ka'aba ake gamawa. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد. To aka ce ma'ana tawafil wada'i.
Na'am.
Ina ma'ana tawafil wada'i? Tawafin ban kwana. To sai ya zamana baka yi tawafil ifada ba ko tawafin menene ba, sai lokacin da ka tashi tafiya garin ku she ka zo ka yi, kana gama za ka kama hanya, yayi ko sai ka yi tawafil wada'i? Yayi. An fahimta? Shi ya zama ka yi tawafil wada'i. Abinda ake so, kada ka bar Ka'aba sai ka yi tawafi. In akwai tawafi a kanka kai yayi, in babu tawafi a kanka sai ka yi. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب رد رجلا من مر ظهران لم يكن ودع البيت حتى ودع. سيدنا عمر ya ga wani mutum ya taho tarar ya fita Maka har ya kai Marri Zaharan, bai wa tawafil wada'i bai ce koma koma ka je kai tawafil wada'i ka taho. Yasa ya ce je. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال من أفاض فقد قضى الله حجه. Yace wanda ya tawafin ifada Allah ya cika masa hajjinsa.
Fa innahu in lam yakun habasahu shay'un fa huwa haqiqun an yakuna akhir ahdihi at-tawaf bil bait. In ba wani abu ne ya tsare ka Makka ba kuma, ya ce to wannan tawafi da kai shine ƙarshen tawafin da kai, zaka yi kama hanya kai tafiya. Wa in habasahu shay'un, wani abu kuma ya riƙe ka cikin Makka, aw arada lahu, ko wani abu ne ya hana ka, faqad qada Allahu hajjahu, to in larura ne to Allah ya cika maka hajjinka. Qala Malikum, Imam Malik ya ce, walau anna rajulan jahila an yakuna akhir ahdi at-tawaf bil bait, in mutum ba shi da masaniya cewa ƙarshen abin da ake son kai tawafi kafin ka tafi tawafil wada'i, bai sani ba, hatta sadara lam ara alai shay'an. Imam Malik ya ce mutum bai sani ba yayi abin shi kama hanya ya tafi, ya ce to babu laifi, bai sani ba ne. Illa an yakuna qariban, sai dai in yana kusa kusa ne bai nisa ba, fa yarji'u fa yatufu bil bait, sai ya dawo yayi tawafi tunda ya samu ilimin yin haka yanzu. Thumma yansarifu idza kana qad afada, sai kama hanyarsa inda yayi tawafin ifada. Babu jami'it tawaf, babin da ya zo jami'ut tawaf kenan ko za a nuna yadda za ka yi tawafi, yadda ake tawafi kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي الأسود محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة بن الزبير عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، أن كربو أم سلمة ما تر منزون الله صلى الله عليه وسلم، أنها قالت إتتشي شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أشتكي، تشي ناجي ناكي كارا وجم منزون الله تشواني باني دلافيا. فقال سيتي توفي من وراء الناس وأنت راكبة، to ki je ki hau a bar hawanki, amma ki tsaya bayan mutane nesa da ke ki ta tsawafi ki, kada ki shiga da abar hawanki tsakiyar mutane ke. Qalat fatuftu rakibatan ba'iri, tace sai na hau rakumina na je na yi tawafi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina idin yusalli, a lokacin manzon Allah na sallah ila janibil baiti wa huwa yaqra'u bit-tur wa kitabin mastur. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي أن أبا مائز الأسلمي عبد الله بن سفيان أخبره أنه كان جالسا مع عبد الله بن عمر، يتي أنا زوني تارد عبد الله بن عمر، فجاءته امرأة تستفتيه فقالت، sai wata mace ta zo tana neman fatawa, sai ta ce inni aqbaltu uridu an atufa bil bait, ta ce ni na zo ina son yi tawafi, hatta idza kuntu bi babil masjidi, sai da na kai ƙofar masallaci, haraktu dima'a, sai jini ya zubo mini, ma'ana sai tana zubar da jini. In mace ta ce tana zubar da jini ko haila ko nifasi ko jinin cuta, alaysa kazalik? Farajatu hatta zahaba zalika anni, tace ina kai ga ibtila'i, na zo ne zai tafi, tana kai bakin ƙofar Ka'aba sai jini ya zo mata, sai ta koma, sai da jini ya tsaya ta yi tsarki, ta sake dawowa, sai tana kai bakin ƙofa sai jini kuma ya zo, sai da ta yi haka so uku. To sai ta ce sai na koma har komai ya to tana nufin tana haila ne, sai da ta je zamanin hailan ta ya ƙara, ma'ana wurin wata 3 kenan za ta yi haka. Ko a suka ce ba lallai ba ne, a lokaci ɗaya ne, rana ɗaya ne, in ta je jini ne yake zubo mata shi ya tsaya, ke zubo mata shi ya tsaya, in ta koma gida ya tsaya, da ta kama hanyar masallaci sai ya zubo. An shaitan na so ya hana ka. Matan Abdullahi dan Mas'ud me yake faruwa? Kun manta matan Abdullahi dan Mas'ud me ya faru dangane da idan? Eh? Shedan ke aha.
Zungura idan.
Ya in ba a yi mishi abin da yake so ba shi zunguri idanun shi ya ta fitar da ruwa, in ai abin da yake so shi ya ƙyale ta, sai ta tsammanin wancan rukuyar da ake yi ne. Shi Abdullahi dan Umar Mas'ud ya ce mata, ka san Abdullahi dan Mas'ud yana cikin masu tsanani a cikin sunna.
Na'am.
Ya ce ai wannan shedan ne, in baki mishi abin da yake so ba sai ya zunguri idanu, sai ruwa ya ta fitarwa, in kika yi abin da yake so sai ya ƙyale, sai ki ce ai abu yayi daidai. To wannan shedan ne ita ma yake zunguranta yake mata wannan, saboda in ta gaji ba sai ta daina ba. Hatta idza kuntu bi masjid haraktu dima'a farajatu hatta zahaba zalika anni thumma aqbaltu.
Sai na je har jinin ya tsaya, sa'an nan na sake shiri na dawo. Hatta idza kuntu inda babil masjidi haraktu dima'a, sai kuma ya sake dawowa. Farajatu hatta zahaba zalika anni, sai na koma har sai da jinin ya dakata. Thumma aqbaltu hatta idza kuntu inda babil masjidi haraktu dima'a. So nawa kenan? So uku. Fa qala Abdullah ibn Umara, sai Abdullah dan Umar ce inna ma zalika raqdatun min ash-shaytani, ya ce ai wannan shaytan ne yake jiyawye miki wannan. Faghtasili thumma tasfiri bi thawbin thumma tufi, ya ce je kiki wanka ki sa kunzugu ki zo ki tawafi ki ba abin da zai faru. Qala wa hadathani an Malik annahu balagahu anna Sa'd ibn Abi Waqqas kana idza dakhala Makkah murahiqan, ya'ni in ya shigo Makka a cikin ƙurarren lokaci kafin ya yi tawafi zai je ya rasa tsayuwan Arafa. Duk abin da za ka bari daga baya za ka gyara shi, amma in ka rasa tsayuwan Arafa sai dai bari kuma. In ya shigo lokaci ya ƙure, to ya yake yi? Haraja ila Arafa, yana shigowa sai kama hanyar Arafa. Qabla an yatufa bil bait, kafin ya yi tawafi, wa baina Safa wal Marwa, thumma yatufu bada an yarji'a. In ka shigo Makka kana ganin cewa in na tsaya zan yi tawafi da sa'ayi zan rasa tsayuwan Arafa, to sai ka bar tawafin kudumi, tawafin duk tawafin menene, sai ka kama hanya zuwa Arafa. Sai ka ji in ka samu tsayuwar Arafa to ka samu hajji, alhajju Arafa. Duk abin da ya wuce ka yana da gyara, za a gyara, za a yi, za a gyara. Amma in Arafa ta wuce sai kuma badi, kuma dole za ka rama, dole za ka zo ka yi. Qala Malikun wa zalika wasi'un insha Allah. Imam Malik ya ce ai wannan akwai yalwa a ciki insha Allah, yana zuwa sai ya wuce Arafa, in ya dawo daga Arafa to sai ya tsawafin da bai yi ba, ya tsawafin da yake kansa, ya yi ayyukan da ke kansa, aikin shi yayi. Qala Yahya wasu ila Malikun, aka tambayi Imam Malik hal yaqifu ar-rajulu fi at-tawaf bil bayt al-wajib alayhi yatahaddasu ma'a ar-rajuli? Qala la uhibbu dhalika lahu. Yace mutum ne akwai wajibi, tawafi wajibi a kansa, yana tawafi, zai iya tsaya suna tattaunawa da wani ko suna hira. Aka ce tawafi sallah ce sai an yi alwala, abin da aka halatta ciki a yi magana, alhalin kuwa sallah ba halatta a yi magana ba. To amma kaga Imamu Malik ce la uhibbu zalika lahu. Dama Imam Malik da'iman yana so ya ɗaga ka ne ka je sama, ba ka tsaya tsakiya ko kasa ba. Al-afdaliya shi yake kama hannunka ku tafi. Qala Malikun la yatufu ahadun bil bait wala bayna Safa wal Marwa illa wa huwa tahir. Imam Malik ya ce kada wanda ya tawafi ɗakin Ka'aba sai yana da tsarki, kada wanda ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sai da tsarki. Amma ai an san sa'ayi la yushtaratu lahu me at-tahara. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.